Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta, masu kallo da sauraro, za ku kalli taƙaitattun labaran Matashiya TV na yau Talata, 9 ga watan Rabi'ul Awwal shekarar 1447, daidai da 2 ga watan taran shekarar 2025. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta amince da ƙarin Naira biliyan 215 don cika gurbin kasafin shekarar 2025. Majalisar ta ce za a yi amfani da shi ne wajen gyara makarantu da inganta ayyuka a faɗin jihar. Jam'iyyar APC shiyyar Arewa ta Tsakiya ta musanta zargin da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i ya yi kan cewa gwamnatin na tallafawa 'yan bindiga. Shugaban jam'iyyar Alhaji Sale Zazzaga ne ya bayyana haka yayin wata tattaunawa da aka yi da shi da gidan talabijin na Channel. Ya jaddada cewar gwamnatin Shugaba Bola Tinubu ta taimaka wajen yaƙi da 'yan ta'adda a ƙasar. Ministan Abuja Nyesom Wike ya baiwa tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan shawara kada ya fito takara a shekarar 2027. Wike ya bayyana haka ne a wata tattaunawa da aka yi da shi, wanda ya ce ya kamata Goodluck ya ja girmansa ya ci gaba da riƙe mutuncin da ake bashi. Gwamnan riƙo na jihar Rivers Ibok Ete Ibas ya rantsar da sabbin shugaban ƙananan hukumomi 23 a jihar. Gwamnan ya rantsar da su a jiya Litinin, wanda ya ba su shawara da kada su sa son zuciya wajen mulki da za su jagoranta a jihar. Gwamnan jihar Neja Umar Bag ya tabbatar da rushe majalisar zartarwa ta jihar. Hakan na ƙunshe a wata sanarwa da babban sakataren yaɗa labaransa Abubakar Ibrahim Bologi ya sanya wa hannu. Gwamnan ya sanar da hakan ne a jiya Litinin. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan a madadin editan da ya tace Abubakar Murtala Ibrahim. Sai da na karanto Saurata Abubakar Yusuf.